Assalamu alaikum Sahura kashi na 11. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora a shafin mu mai suna Usaina Salisu. Sun iso gida daidai lokacin Umma ba ta gama girkin abincin rana ba. Ɗakin su suka wuce suka sauya kayan makaranta da wasu kayan na zaman gida. Fitowa Sahura ta yi ta nufi kicin wajen Umma, ta gaishe ta da Umma kamar haka. "Umma, sannu da aiki, ko akwai abin da za a yi miki?" Ko kallon inda take Umma ba ta yi ba. Ta ci gaba da sha'aninta. Shirin da Umma ta yi ya sa Sahura ta fice daga cikin kicin ɗin tare da komawa falo ta zauna. Hafsat kuwa tun da suka dawo kwanciyarta ta yi abin ta, ganin cewa har sun dawo daga makaranta ba a gama abinci ba. Haushin ma Umma take ji dan me ba ta gama abinci da wuri ba. "Hafsat, Hafsat," kiran Umma kenan daga kicin wanda ya tilasta mata tashi dole. Ta fito ta nufi kicin ɗin tana yatsina fuska kamar wacce sa'arta ta kira ta. "Ga abincin nan an gama, ina ita marar zuciyar take?" Hafsat ta taɓa baki. "Tana falo a zaune." "Sai ki je ki kira ta ku ci. Ku je ku ci," Umma ta faɗa yayin da Hafsat ta juya ta nufi wajen 'yar uwar tata. Abin mamaki, ikon Allah kenan, dole ƙanwar naki, wai yau Sahura ce suke cin abinci da 'yar gida shalelan Umma, kuma ma wai Umma ce da kanta ta dafa abincin kuma ta ba su tare. Da alama dai Umma ta fara nadama, ko kuma dai nadamar dole ce, tana tsoron fishin Baba Abu ne. Nan suka ci abinci tare suka gama gwanin sha'awa tamkar tagwaye. Sai dai Sahura ta tafi Hafsat cika ido, yayin da ita kuma Hafsat take da haske da yawa da Sahura, ta ɗan fi Sahura hasken fata. Bayan sun kammala cin abinci, Sahura ta haɗa duka kayan ta je ta wanke. Tas ta gyara kicin ɗin, sannan ta wanke toilet fes. Bayan nan ta ɗauro alwala ta zo ta gabatar da sallar azahar. Tana idar da sallar ne ta ɗauko jakar makaranta ta fara bitar wasu daga cikin darussan da aka yi musu ɗazu. Ita kuwa gogar taku Gimbiya shalelan Umma, gama cin abincin nasu ke da wuya ta nufi kicin ta shimfiɗa ta ɗauko ruwa ta sha, kana ta koma ɗaki ta shimfiɗa kanta a kan gado sai barci. Kun ji ci ma zaune kenan, daga ci sai barci. Nan Sahura ta ci gaba da bibiyar karatun da har kusan la'asar tana bita. Ta shiga wanka, da ta gama ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallar la'asar. In ta yi lazumi ta ɗan yi addu'o'inta, ta ɗauro wa mahaifinta gafara da mahaifiyarta wajen Ubangiji. Tana gamawa ta nufi wajen kayan kwalliya, ba wata kwalliya ta zo a gani ta yi ba. Simple make-up ta yi, amma fa ta yi masifar kyau. Tana gama kwalliyar wajen kayanta ta nufa. Riga da siket na atamfa ta saka, kayan sun ɗau hau jikinta sosai. Ta yi matuƙar kyau, duk wanda ya ganta sai ya yaba. Masha Allah, ni ma dai Sadiq da na ganta sai da na ce tare da na ɗan ƙyasa. Tana gamawa ta fito ta ɗauko karatun Alƙur'ani ta dawo falo ta zo ta fara karanta karatun Alƙur'ani mai girma. Ta yi tilawar surori da yawa, ta faro tun daga Suratul Maryam har zuwa Suratul Furqan cikin ƙirar Warash mai daɗin saurare. Misalin ƙarfe 5:30 na yammaci ta gama tana addu'o'i kafin ta tashi. Daidai lokacin da take gamawa hannayenta ta haɗa sama, Faruk ya yi sallama ya dawo daga kasuwa. Nan take ya nemi waje ya zauna tare da ɗaga hannayensa, shi ma ta yi addu'a tare ta shafa, shi ma Faruk ya shafa. Juyowa ta yi tare da sakin wani lallausan murmushi har sai da kyawawan fararen haƙoranta suka bayyana, sannan ta ce, "Yaya Faruk, sannu da dawowa, yaya kasuwa?" Shi ma martanin murmushin ya mayar mata tare da cewa, "Yauwa, ina fatan dai kin samu addu'ar ku. Kin samu addu'ar ku." Sahura wacce har yanzu fuskarta take cike da annuri da fara'a, girgiza kai kawai ta yi alamar eh. "Yaya makarantar yau, kin je kin yini a makaranta ko?" Faruk ya tambaya. Ta yi murmushi tare da cewa, "Alhamdulillah." Sai dai lokacin da Umma ta shigo falon, Faruk ya gaishe ta, duk da dai ba amsawa take ba, amma duk da hakan bai daina gaida ta ba duk da tana fushi da shi. Wato da safe kafin ya fita ko kuma da maraice idan ya dawo. In yinin Umma ta amsa masa lafiya lau, duk da dai babu sakin fuska a tare da ita, amma yayi matuƙar jin daɗin hakan. Wannan ya sa ya yi tunani a ransa ƙila Baba Abu ta zo ne, kuma da alama zuwan ya yi amfani tun da gashi Umma ta amsa masa gaisuwa a karon farko tun bayan da Ta umarce da ta ƙaurace masa. Babu shakka akwai nasihar da ta shiga kunnen Umma. Tunanin da ya yi kenan kafin daga bisani ya wuce ɗakinsa. Ina Hafsat ne? Umma ce ta yi wa Sahura wannan tambayar, wacce ta jefa Sahura cikin wani irin tunani a gaggauce. Shin wai yau Umma ce take tambayar ta ina Hafsat? Yau Umma ce take magana da ni fuskar ta a sake, magana cikin lumana da ruwan sanyi haka. Farin ciki ya tsirci a zuciyarta. Ta saki fuskarta sosai. Hafsat tana ɗaki tana bacci. Umma ta ce, "Barci kuma? Ki je ki tashe ta ta yi sallah. Barcin me take? Shin wannan abun wai mafarki ne ko kuwa a idona ne?" Tunanin da Sahura take yi kenan a zuciyarta, sannan ta ce, "To Umma." Mu haɗu a kashi na 12.